Ruruwar wutar yaƙi tsakanin gwamnatin Saudiyya da ƙungiyar Ikhwan, tare da tarihin waɗanda suka assasa ta'addanci a ƙasarmu Najeriya. An ƙirƙiri ƙungiyar Muslim Brotherhood, wacce ake kira da suna Jama'atul Ikhwan cikin harshen Larabci, wato Jama'ar 'Yan Uwa Musulmi, a ranar 22 ga watan Mayu 1928 a birnin Misira, ƙarƙashin jagorancin wani matashi mai suna Hassanul Banna. Ƙungiyar Ikhwan sun yi ƙarfi sosai domin sun mallake garuruwa da yawa na Larabawa, daga cikinsu akwai Jordan da Kuwait da Al-Bahrain da Morocco da Libya, balle kuma uwa uba ƙasar Misira wanda nan ne tushensu. An ƙirƙiro ƙungiyar Ikhwan ne domin faɗa da Turawan mulkin mallaka tare da kawo gyara a tsarin shugabanci da zamantakewar al'umma a bisa mahangar addinin Musulunci. Hakan ce ta sa wannan ƙungiya ta yi tarayya a yaƙin da aka fafata a bayan Yaƙin Duniya na Biyu a 1948 domin kuɓutar da Filistin da Masallacin Ƙudus daga hannun Yahudawa. An ayyana ƙungiyar Ikhwan a matsayin ƙungiyar ta'addanci, ƙungiyar da take yaɗa ƙungiyoyi masu zub da jinin al'umma ba da haƙƙi ba a ban ƙasa. Ƙiyayyar ƙasar Saudiyya ga ƙungiyar Ikhwan ba baƙon abu ba ne, ƙiyayya ce tsohuwa tsakanin Saudiyya da ƙungiyar Ikhwan, wanda lokaci bayan lokaci ƙasar Saudiyya tana zaburar da malamanta a kan su tsoratar da al'umma daga sha'anin ƙungiyar Ikhwan. A cikin satin nan ne dai ƙungiyar Majalisar Malaman Saudiyya suka fitar da fatawar cewa ƙungiyar Ikhwan ƙungiya ce ta ta'addanci, ƙungiya ce ta zub da jinin al'umma ba da haƙƙi ba, ita ce ƙungiyar da ta samar da dukkan 'yan ta'adda na duniya irin su Da'ish da su Al-Ƙa'ida da sauran ƙungiyoyin ta'addanci a ban ƙasa. Ba a jima da yin wannan fatawa ba, da ɗan ƙanƙanin lokaci aka kai hari akan wasu Faransawa da ke nufatar wata maƙabarta wacce ba ta musulmai ba domin tunawa da ƙarshen yaƙin duniya na biyu, wanda ƙasar Faransa ta jingina wannan hari da cewa yaƙi ne na tsoro da aka kai, wanda ake ganin an kai ne domin ɗaukar fansa ga ɓatanci da aka yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake har izuwa yanzu babu wani tabbataccen dalili da yake nuni da cewa 'yan ƙungiyar Ikhwan su ne suka kai wancan hari akan 'yan ƙasar Faransa. Sai dai a jiya Juma'a dukkan masallatan haramin Makka da haramin Madina sun tashi da huɗuba mai zafi akan 'yan ƙungiyar Ikhwan, cewa 'yan ƙungiyar Ikhwan ɗin nan 'yan ta'adda ne, su ne suke haifar da dukkan wata ƙungiya ta zub da jini a ban ƙasa. A wata ganawa da aka yi da babban malamin Saudiyya Ali Sheikh a gidan talabijin ɗin Al-Arabiya da ke Saudiyya, ya bayyana cewa waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci da suka addabi duniya irin su Al-Ƙa'ida, gaba ɗaya ƙungiyar Ikhwan ita ce ta tashe su, ita ce ta haifar da su. Menene ra'ayinku game da wannan batu? Kuna ganin cewa Saudiyya suna goyon bayan Amerika ne da sauran ƙasashen Turawa na duniya domin a yaƙi Ikhwan saboda suna so su dawo da addini martabarsa irin ta farko? Ko kuwa kuna ganin cewa gaskiya ne abin da Saudiyya take a kai? Amma bari in baku wani ɗan haske game da abin da ya wakana a ƙasarmu Najeriya tun daga farkon bayyanar 'yan ƙungiyar Ikhwan a Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Zakzaky. Wani abu ne ya faru? Zakzaky ya ruɗi 'yan Najeriya, an samu ƙungiyoyi da dama sun haɗe da Zakzaky da sunan haɗin kan musulmi, da ɗan Izala, da ɗan Tijjaniya, da ɗan Ƙadiriya, da ɗan Shi'a da sun haɗe. Abin da Zakzaky ya rinƙa ɗora mutane a wannan lokacin shine haɗin kan musulmai, tare da dawowa da addinin Musulunci martabarsa irin ta farko, ba tare da duban bambanci tsakanin wata ƙabila ko wata ba, ko bambancin ƙungiyoyi a tsakanin addinin Musulunci ba. An samu 'yan ƙungiya da dama daga ƙungiyoyin musulmai sun yi wa Zakzaky biyayya, 'yan Tijjaniya da dama sun haɗe da shi, haka 'yan Ƙadiriya, haka 'yan Izala, aka haɗu aka zama kamar al'umma ɗaya, wanda abin ya ba da ƙaye matuƙa. Amma sai bayan ya haɗa kan mutane ne, sai ya fara fitowa da wata fikira mummuna, shine jingina aikin gwamnati da cewa ɗagutanci ne. A inda ya jingina gwamnati da cewa ɗagutu ce. An samu matasa da dama da suka riƙa fito da kwalayensu na karatu suna ƙonawa, wasunsu suka riƙa barin ayyukansu na gwamnati domin wannan ruɗi da Zakzaky ya jefa su a ciki. Bayan Zakzaky ya gawurta, sai ya fara fito da da'awar son Ahlul Baiti, domin ba wani musulmi na ƙwarai da zai ƙyamaci Ahlul Baiti. Haka aka ci gaba da tafiya tare da shi ba tare da an gano mugun nufinsa ba. Sai da tafiya ta yi tafiya, Zakzaky ya fara zagin wasu daga cikin sahabban manzon Allah tare da da'awar cewa an tauye musu haƙƙinsu.
A nan ne fa aka samu dubban mutane wanda da sun goya masa baya suka yi masa tawaye, suka bar wannan tafiya. Har ma wani mawaƙi daga cikin 'yan ɗariƙa ya riƙa wata waƙa yana cewa gaskiya ta bayyana, Zakzaky ya zama ɗan Shi'a. A wajen Zakzaky ne Muhammad Yusuf ya ɗauko fikirar jihadi, a wajensa ne ya ɗauko fikirar kafirta mutane da yunƙurin jingina duk wanda ya alaƙanta kansa da gwamnati da aikin gwamnati da cewa ɗagutu ne, kafiri ne. Idan mun fahimci wannan a ƙasarmu Najeriya, hakan zai mana sauƙin gane me Saudiyya take nufi wajen ayyana ƙungiyar Ikhwan a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Saboda ƙasar Saudiyya sun san irin yadda maƙiya addinin Musulunci suka yi amfani da ƙungiyar Ikhwan, suka ruɗi matasa, suka fita aka zub da jininsu a banza, suka janyo wa addinin Musulunci ci baya. Wannan ce ta sa ƙungiyar Saudiyya ta ayyana wannan ƙungiya a matsayin ƙungiya ta ta'addanci, sannan take ta tsoratar da musulmai daga shiga wannan ƙungiya.